Labaran duniya da ɗumi-ɗuminsa, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya fasa ƙwai. Idan wannan ne farkon shigowanka wannan channel mai albarka, Official M Ya'u TV, ku danna mana subscribing ta yadda da zaran mun saki sababbin abubuwa za ku samu. Muna godiya a gare ku masoya.
Mu yanzu malam tun an yashe mu ai babu damuwa.
Ina ni ina yadda ina ni ina yadda halifan manzon Allah.
A to mu ne ko da koya mun ka buga yanzu ba a ɗauka mun ce to malam ya da ya kaya yanzu ai mu an yashe mu.
Muna sadda haka kai sadda kaka kira muna can muna aiki akan tintiri saboda ba a buƙata ana raɗi raɗin ba za a rantsar da shi bala'i ɗaya akai shine an ka ɗauke mu aiki akan ko da bala'i a rantsar da shi sai da an ka rantsar da shi mun ka samu natsuwa.
To a yanzu dai ga biyar ban ga yanzu ya fara gasa mutane aya ga hannu.
Ka gani ko?
Wallahi.
Ka gani ko?
Yanzu ga shi ya ja tallafin mai alaji ana tunanin litan mai sai ta koma 600 ina lahiya.
Wallahi ba lahiya.
Tun ba a ko ina ba.
Tun ba a motsa ba.
To alahin mutane mai alai ko an lura mutane ba gwamnonin ga su sun ka cuci mutane sun ka tattara kudu sun ka ba mutumin ga.
Ka gani.
To ga arewar da
Ba ga bukatun su sun kibiya. Tun da
ka yana wulaƙanta su alhaji yanzu ba su koma gani ne ma.
Eh?
Duk yana walakanta su ko gani ne yanzu bari da ya shiga ko gani ne ba su koma yi alhaji.
To ba haka shi ya ce ma Abdulaziz ya tsaya ba a bashi speaker ba dan yankin su za a ba.
Ya za a ba Abdulaziz wa ka bashi.
Aminu Sani Jaji ya bi da abuga rep ya ce ba a bashi dan Kaduna za a ba.
Komai ba a bashi alhaji. Kuma ba ga Ganduje ma da ya ta wurin taron walakacin sun kai mai da shi da Matawalle can an ka aji su gehe.
Ka gani.
Ai gwai.
Ai ka gani. Ke ta gwaiwa ta ce mai ita.
Wallahi ƙasar ga alhaji. Guda wuce ya yawa.
Wallahi.
Ai ga irin
ai ka gani.
Ai yanzu ka ga bodojin murhe ko ya buɗe su a tiku ce da ya hau zai buɗe bodojin ka.
Ka gani.
To shi yanzu ai sai da wani hali ya alhaji kuma da ma alhaji kasa kasa yanta ya biya kuɗi ya ba mutanen nan.
Haka ya faɗi.
Don haka yanzu ba mai daraja ga sai abin da ya gara ma zai yi.
Ƙwarai ka to ba ga walakancin da ma Ganduje ba.
Shi ne ai na gani. To ina lafiya.
Jiya ya kira Ganduje ya kira shi misalin 12:30 da minti 3 na dare.
Ka gani?
Sai ce ma Ganduje ya ce Excellency an wulaƙanta ni kuma na zo na yi ƙoƙarin in kira ka ba a ɗauki waya ba. Kuma bayan an gama hidima rantsawa na zo gidanka. Kuma ba a bani ni shiga ba.
Ka ji ko?
Amma na ga Kwankwaso ya zo ka buɗe mai ya ma murna misalin ƙarfe 5:30 na marici.
Ko.
Sai ce mashi Ganduje ya ce na abin da na baka biliyan 67,372.
Ka ji ko?
Ka kawo man Kano. Ya ce a'a.
Biliyan 60 da wani abu ya bashi.
Biliyan 60, biliyan 67. Ya ce ka kawo man Kano.
To haka ya ba gwamnoni ga kuɗi ba.
Bari ma in turo ma hira ga waya su ga waya ka je bari in turo ma ta WhatsApp ka ji hira. Ya ce mashi biliyan 67,372 na baka.
Inna lillahi.
Su ka ansa. Ya ce to inda na faɗi zaɓe ai kai kaga ka ci riba ni na faɗi.
Ƙwarai ku haka zai faɗa mai.
Biliyan 60 ɗin nan ta ishe ka ci iya rayuwarka. Ya ce to kuma in baka ka shigo bila kai ma aikin ni. Ko in jawo ka in baka mukami da kan mammi.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Wai huɗu wanda aka tunanin zai ba mu kamanin hobe ba su.
Ya Abdulaziz Yari ya nemi Senate President ya isko shi sun ka gaisa ya ce mashi Excellency yanzu ni da mun ka kawo ma ƙuri'u fiye da kowa. Sai ce abin da na baka 45 billion naira.
Ta inna lillahi wa inna ilaihi.
Ya ce ku nawa ne ko raba ta za a yi sai kowa ya samu miliyan 100 100 duk zan harba ko ta ku miliyan 5 ba. Ya ce faɗa man biliyan 45 na baka ƙasa.
Biliyan 45.
Eh ya ce nawa ya ce faɗa man Ko uwarka wadda ta haihe ka na sayi biliyan 45 ka bani.
Ai ko ciniki ya ciniki.
Ni Ajiyayyarka. Duk da na so in ita sai in yace don haka magana Senate President ka bari, ba a baka.
Kai, Allah ya sauwaka. Ai mutumin ga, wato in ba a sanar sai an sha wahala mutumin ga.
Matawalle jiya ya isko shi bayan sun gaisa an yi, bayan ya shiga ya kasa gani ne. Ya taho yana yunkuri yabba wani security naira miliyan 50 check ƙasa transfer. Da ya buɗe mai can ya je ya ba da miliyan 25, ya kai ga gate na uku ya ba da miliyan 50. Yana shiga sai tambayi security wa kawo shi nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai an ka ce, "Excellency, ai he is former governor of Zamfara State, he come to visit to you." Sai ce, "I have paid him since 25 billion naira cash."
25.
If he want to see me, he report with the money.
Eh, refunding my money.
Refunding with my money. So that he will see me.
Inna lillahi. Yanzu shi ma mutum biliyan 25 bashi.
Biliyan 25. Ya ce a yi waje da shi, baya da buƙatar gani ne. Ya riga sun yi kwangila, ya biya shi. Shi kuma abinda ma aka buƙata bai bashi ba.
Kai. Ai wanga mutum ala sun bari. To lalle sai kasa ya
Abin da ya ce ya kashe tiriliyon 16 da biliyan 225 su ya kashe ya samu Najeriya.
Tiriliyan 16.
Wallahi su ya kashe.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi. Allah ya sauwaka.
Ya ce don haka ya ce da ana magana wani aminin Sanin Jaji, wani rabne nan wajen yankin ku yake.
Eh, na san shi.
Da ya zo yana ɓaɓatu yana faɗin shi dole ne a bashi dama don shi a chairman coordinator ya ce, "You are very stupid, my son." Ya ce, I give you 12 billion naira in your account."
Biliyan 12.
Eh, ya ce and 25 trailer rice and rafa atamfa.
Inna lillahi.
Trailer 25 ya bashi. Double mai ɗaukar buhu 600 shida kwara 25 ta shinkafa, ya ce abin da ya bashi ta atamfa tirela 25.
Eh?
Ya ce mota 150 ya bashi.
Inna lillahi.
Ya ce kuɗin su an haɗa su su ne za su zama naira biliyan 47 da 425, banda naira biliyan 12 da ya bashi ƙasa. Ya ce yana son sifika, to ya mai kadda abin da an ka bashi. A yana da labarin kwata-kwata abin da ya raba tirela 2.5.
Ya dai gama da mutanen ga.
Ya ce su sani shi ba Buhari ba ne. Najeriya lissafin ta an kamar ƙasa ya biya. Don haka sai da ya kasu kuma su sani bandit ta ƙare. Duk wanda adda hannu ciki wallahi in ya zai turo jami'an tsaro in sun ka dawo ba a ƙare ta ba, ya ce wallahi su a haka nan.
Eh?
Wallahi ka ji abin da ya ce.
To Allah
In sun ka dawo ba ta ƙare ba, ya ce turan su a haka nan sojojin.
Mu ai ko tsaron shi an ka samu an samu sauƙi.
Wallahi ka ji abin da ya ce.
Ai mutumin ga ya riga ya kare su, ba ruwa ne da su yanzu alai.
Ai Halifa, bari in haɗa ma abin da ya ce. Masa Halifa Sarki Sanusi.
Eh.
Da an ka taho ana gunaguni da tijan arewa sun ka zo sun ka ce yaushe mutunan da an ka tsige, mutunan da an ka taho an ka kura, an ka bashi Legas, za ka bari ya dawo Kano, wai har kai ƙoƙarin maimai da kujera ta gamen. Sai ce abin da ya bashi 50 biliyan naira, ya ce ya ƙara.
Yabbawa.
Shi Sanusi Lamido Sanusi abin da ya ba Tinubu naira biliyan 50 ƙasa.
Biliyan 50.
Biliyan 50.
Inna lillahi wa inna
Ya ce da tirela 200 ta shinkafa. Da tirela 50 ta atanhohi.
Inna lillahi. Kai.
Ya ce to ka dawo ka min magana. Ya ce ni ko durƙusa bai ban in gaisai.
Dole.
Ya ce Kwankwaso, abinda Kwankwaso ya bani naira biliyan 1, ya ce ga ta nan shi ba da kuɗi amma in ƙara.
Radiyallahu ta'ala. Ya ce to faɗa man yadda za su daɗi buƙata waɗanga in kasa zuwa in a ce in zo godiya suna abu ga Faransa, in kasa zuwa Faransa in gaishe su.
Wato
Ya ce lokaci ya ce da an ka taho an ka ce ba a bani, bayan an da ni an ka ce ba za a rantsar da ni ba saboda an kama ni da laihin harkar kokin da ƙwayu, kuma na yi. Ya ce Sarki Sanusi shi ya taka ta United Kingdom American. Ya ce a yi hankuri, tsohuwar sana'a ta ce, amma yanzu duniya ta yadda da ya tuba kuma ya bari. Shi ya je yoman takarda a FBI da CIA shaidar na tuba, ya bani ita. Na tambaye mi ya kamata, abin da na cire na bashi tiriliyan 2, sai ce ma ai ba a kashe ko kwabo ba.
Subhanallah.
Ya ce ba don shi ba da ba a rantsar da ni.
Inna lillahi.
Ya ce yanzu wan gazan cewa ina yana da buƙata in ce ban mai. Ya ce sannan ku da tija arewa, ya ce mutanen banza ne ku. Ya ce na kira Ganduje, na kira wanga gwamnan Sokoto mai wanda ya sauka, yake suna ba Tambuwal ba, wanga ne.
Wa Mako.
Wa Mako. Ya ce na kira gwamnan wanga Atiku Bagudu. Ya ce na kira Janar Ali Muhammad, na kira Janar Gado Nasko, na kira, ya ce na kira da tijan arewa mutum 56. Ya ce da ni abun da na tambaye su ni a buƙatar su arewa. Kowa abun da ya rubuto ga takarda ya baya kwangila da ɗiyanai da jikoki.